Bismillahir Rahmanir Rahim. A lokacin muke kashi na 44. Na kawo musu salad ɗin sosai suka sha shi, sai santi Bashar ke ya ce, "Kai mutumina, ka ce mun ka huta kawai." Fuskar shi a ɗaure yake bashi amsa. A zafafa yana faɗin, "Wallahi za mu ɓata da kai idan ka ja matsala da ni, Allah bashi." Wayar shi da aka kira ni ya katse musu challenges ɗin junan nasu da suke yi. Sai da ja ɗan tsaki ya ce, "Ya aka yi ne?" Cikin ɗaure fuska da mace yake wayan kuma tambayar shi take yaushe zai dawo ne wai. Ya ce, "Yau fa na zo gida, shine yake tambaya na yaushe zan dawo. Ko ganin man ban gama ba. Ki dai bari zan kira ki idan na fita." Daga inda muke zaune sai na ji wani ɗan abu kawai a raina, ban dai san dalilin jin hakan ba. Shi ko yana kashe wayan ya ɗago kan inda nake zaune yana faɗin, "Ke zo ki kwashe kayan nan, kada wannan mara kunyan ya cinye kwanukan gabaki ɗaya." Fuskar yana a haɗe. Take fahimci bana cikin good mood a lokaci guda na koma haka. To waye? Sai muryar yaro ya ratso a ƙofar falon mu yana faɗin, wai Usman yana wa Fatima sallama a waje. Maryam ta ce, "Ga Mrs. Love, ga Mrs. Love loba ɗinki can ya iso. Na san tun sun taso kenan ya zo ya damu mutane." Na yi ƙura ina faɗin, "Babu ruwanki anti, ba dai ke yake damu ba ko? La yanzu bin rashin kunya na yake har ya kai haka a gaban siya zaki fice? I love you babu kunya." Sai ga mama ta fito daga ciki tana faɗin, "Ke Fatima, kin bar waya a ɗaki sai famar ruri take ita kaɗai." Na karɓi wayan hannun mama, na ga Usman ne yake kira, na san sanar da ni ne ya iso. Shi sanya da ba ɗaga bai aiko yaro. Hijab ɗin Amira da ke kusa na jawo na saka a jikina ina gyara wuyan hijab ɗin na jiya ce, "Ke ba na ci kwashe kayan nan ba ne ba, ina zaki haka kuma?" Sai ga yaron ya dawo ce, wai ya ce don Allah ta zo yanzu nan, yana sauri ne, an kusa yin sallah. Na ce, "Ka ce mai ga nan tafi yanzu don Allah." Miƙewa kamar za su fita, shi bai fita daga kofan ba, shi bai shigo ba, ma'ana ya tare hanya kenan. Ga Bashar daga waje tsaye yana jiran shi. Na fito daga kicin nan na gan shi a gurin tsaye a ɗan raunane, na ce zan wuce. Kankare dutse nake magana don ko motsi bai yi ba. Gana haka na ɗan jingina jikina gefe a bango ina kallon kafan shi da ke cikin socks. Waya na yayi ruri na ɗauka na ce, "Ga ni tafi ai yanzu don Allah." Ba ta hanya mana ta wuce ko kuma wani salon muguntan ne haka kalan ka ce kuma ga abin da ta yi maka yanzu. A ɗan tsorace da jin muryar mama ya ja baya kaɗan. Na zo na wuce share hijab ɗina yana gugan jikin shi. Nan nafta na bar su na samu Usman zaune a motar shi ya saka kiɗa, na gaishe shi tare da tambayar shi ya aiki. Ya murmushi ya ce, "Aiki alhamdulillah, daga can nake na ce bar na biyo na ganki kafin na isa gida, don idan na shiga gida yau da wuya na fito kuma again." Na ɗan yi dariya har haƙora na suka fito na ce, "Anti na ita ma za ta naɗa nata kambin kenan ko?" Shi ma dariya ya ce, "Ai Nabila matsala ce wallahi. An samu wanda ya kai mata gulman ina neman ki, kuma ta ce min wai daga gidan nan aka faɗa mata." Na ce, "Ai ko sai ka bari kada ku samu matsala da matarka." Ya ce, "A kanta zan daina son abin da nake so, sai dai ta san na yi kawai." Ba san sun fito ba sai da na ji ya ce, "Ikon Allah, dama UF a gidan nan yake ne?" Shine har na ɗan juya na ga suna fitowa daga cikin gidan. Na ce mai, "Eh, ai yayana ne, a gurin maman shi nake zaune." Kafin su ƙaraso har ya fito daga motar shi, na ga ya rufe ya nufe su yana dariya miƙa masa hannu. Sai dai shi ogan barka kawai ya ce masa ya zagaya ya shiga mota, hakan bai ma Usman ɗin daɗi ba. Har ni ɗin ma da ke tsaye ina kallon su. Ban san gulman da ya kai ni daga ido na ba na kalle shi ba, sai ganin shi ne ya sha mar fuskar shi ta ya min alama da zaki faɗi da ido kawai. Ko da Usman ya dawo yake cewa mu, "Ashe ko abin da ake faɗi akan ɗan uwan naki da gaske ne kuwa? An ce ba ruwan shi ma, amma ni sai na ga yana wani basar da ni, ko dan ya ganni da kanwar shi ne ya kawo hakan oho." Na ce, "Ai ba ruwan shi, kila dai akwai abin da ya bata mashi ne kawai." Ya ce, "Allah ya sa ba dan ni ba ne ba dai." Yana nan har gab da magariba muka yi sallama ya wuce abin shi, ni kuma na shiga gidan. Ina tunanin halin yan gidanmu har waya ya gane gidan su Usman ya je faɗa wa matar shi magana. Suna barin gurin ba tare da ya kalli Bashar ba ya ce, "Waye wannan guy ɗin Bashar? Wa wai wanda ke tare da Fatima?" Ya ce, "Shi mana, a ina yake ne?" Nan da nan garin dan nan garin ne mana, ni na san shi da daɗewa, ina ganin kamar aikin banki yake yi ne. Sai dai guy ɗin ɗan ƙarya ne, tunda na san shi bai aje kanshi kusa ba, akwai shi da ƙarya sosai wallahi. Zai iya kwashi kashe mace kuɗi sosai idan ta so shi, amma yana da aure. Don gaskiya na san na taɓa sanin yayi aure a baya. Tsaki ya ja shi, wannan yarinyar ko ina take kwaso maza haka kamar ita kaɗai ce budurwa a gidan nan. Dariya Bashir ya ce, "Kai me kake nufi ne wai wannan tsalele budurwa haka wa zai ganta ya barta? Ko dan ma dai tana da kamun kai ne ba ta da rawan kai. Ai da yanzu ƙofar gidanku ya cika da samari." Da sauri ya ce, "Wallahi da na ci ubanta ko Allah." Dariya sosai Bashir yake mashi ya ce, "Oho dai, in dai mutum ya ce girman kai ne a gurin zurfin cikin tsiya sai a sha mutum a banza. Ka fito fili kawai ka ba da kai bori ya hau, ka tsaya kana wa mutane kwanaye kwanayen banza haka nan. Wallahi Bash kana son jamar raini. Allah ni irin ka ne da zan bayar da kaina ga karamar yarinya haka? Na gane a gurin wannan yarinya karamar yar ƙauye ban da tarin me zan gani a gurin wannan yarinya yar ƙauye ban da tarin ƙauyenci?"
Fatima ce yarinya UF ba yarinya bace ba, tsohuwa ce kenan ko? Sai ja tsaki tare da kawar da kanshi ga titi, sai dai cikin zuciyar shi tunani yake yadda maza yanzu ba su jin kunya haɗa alaƙa da yara ƙanana haka. Wai to kai ban san yaya kake ɗaukan kanka ba fa. Wanda ko 28 baka cika ba, kana ɗaukan kanka wani old man can. A ganin ka ba, ai ni kan na san yanzu na kai yadda baka tsammani, don ka gani ban girma ba ko? Dariya Bashir ya mishi yake ce mashi, ni ko na fi kowa sanin yaya kake, ai ka girma, ka girma duniya ma. Wannan kenan. Zaune yake a falon, fuskar shi a ɗaure tun da ya shigo da yake a haka nan. Mama ta fahimce shi, amma sai ta yi bata mishi magana ba. Yana nan zaune ya dafe kan shi ya shiru tare da lumshe idanun shi. Amira ta fito ta gan shi a zaune a gurin da ce, a'a yaya na, ashe ka dawo ne? Ya ce eh, a taƙaice kawai. Ta ƙara cewa, yaya a ka abinci ne ko dan mun san shi ke shigo da shi cikin gida wani lokacin? No Amira, bar shi kawai, wani abin da na shaɗa zai is okay for me. Game da idanuwan shi ya lumshe su. Sai ya ce Amira, ta amsa da na'am yaya. Ina wannan yarinya take ne? Ta ce wa kenan yaya? Ya ce Fatima. Suna ciki ita da Maryam, ina ga kamar waya take yi ma da na fito. Ya ce kira min ita please. Ta miƙe tana faɗin to. A tare muka fito mu uku a lokaci guda, tana gaba ina bayan su. Yadda muka same shi ya sa muka ɗan sha jinin jikin don babu fara'a tare da shi. Na ce da ‘yan muryata, gani yaya. Ya dago jajayen idanuwan shi da suka sauya zuwa jajir, sai daga bana ya faɗi. Ya ce ke ina kika sa wannan gaɗin da na ganku tare da shi waje? Shiru na dukar da kaina ƙasa, ya ɗago cikin hasala ce, ba ke nake tambaya ba ne ba? Na ce a nan garin yake. Kin san ko shi da ke tsayawa da shi ne? Maryam ta yi tsakar ta ce yaya a banki yake aiki, nan gari yake da zama. Kana kuma ɗan ban tambaye ki ba Maryam, ita nake son ta faɗa min abin da ta sani akan shi kawai. A hankali na ce ban san komai ba akan shi, ya dai zo ya ce yana sona ne kawai. To ki rabu da shi, daga yau kada na ƙara ganin ki, kada na ƙara ganin ƙazamin motar shi a ƙofar gidan nan. In ba haka ba sai na sa an kulle shi wallahi. Kai wai yaya haka ne? Me shi mutumin da zaka yanke masa wannan hukunci haka? Ban ji ban yarda da shi ba ne ba, don dai ba shi da record mai kyau, shi ne dalili kawai. Kallon shi mama ta yi kamar za ta yi magana, sai ta ji na ce na gode yaya, da juya na bar falon jikina a matuƙar sanyaye sosai. Ina tunanin wani irin halin banza ne ga Usman da yaya yake yanke mu wannan hukunci haka akan shi. Sai kuma na ce to Allah dai ya min zaɓi mafi alkhairi da kanshi. Amma magana yana ci min zuciyata sosai, ga Usman yana kira na amma sai na ki ɗaga wayar shi har sai ya tsinke. Haka ya ta kira na yana min text amma ban ba shi amsa ba, sai daga ƙarshe ce na gane wannan ɗan wulaƙancin yayan naki ne ya hana ki hulɗa da ni ko? Don da tun da na ga yadda ya yi min na fahimci shi ma yana ƙaunar ki. Don irin kallon da ya min tare da kin da ƙin amsa gaisuwa na. Wannan message ɗin yasa na ɗauki waya na kira Usman ɗin na ce tun da wannan magana naka, don me zai mu wannan furcin ga ɗan uwana? Fatima kada ki ɓoye min, na san komai wallahi, na san shi ya hana ki kula ni. Kada ki ce za ki ɓoye min, ni ba yaro ba ne ba fa. Har shi ya ƙara bani na ce ashe da gaskiya baka da mutunci Usman, ni ka sani kawai don matarka na lura ta fi ƙarfin ka shi ya sanya na daina kula ka kawai, amma kada ka kama wani magana can na daban. Sai na kashe wayar kawai na fara tunanin zancen Usman. Me yasa wai duk masu sona suke zargin haka ga yaya Sadauki ne? Ni dai iya sani na babu wani abin soyayya da ya taɓa haɗa ni da shi, banda hantara da tsangwama da ƙina da yake. Wannan kenan. To sai bayan kwana 7 da zuwan shi muka waye gari da abin arziki, don tsaraban mota mama da baba suka samu, inda ya masu umma kyautar kuɗi masu yawa. Ni dai ko tsinke bai bani ba. Dama tura da ya min wannan magana muke zama yan tsama da shi, ba ni yarda mu haɗu da shi ba. Kamar na san bani da tsaraba, sai Allah ya rufa mu asiri ban ma fito falon ba a lokacin. Hayaniyar ihun su nake ji suna murna a falon. Maryam ta shigo ɗaki inda nake tana nuna min sabon wayarta mai matuƙar tsada da ya canza musu da sauran tarkacen da ya dawo kawo musu. Na ce kai anti, amma kun gode yaya, ya yi ƙoƙari sosai wallahi, Allah ya saka mai da alkhairi. Ta ce mama ta samu mota har da baba. Kai ina son irin wannan tafiyar na yaya wallahi, don a jike yake dawo mana idan yayi nasara ga ball ɗin shi. Ta ce a'a na fa manta, sai yanzu na tuna ban ga yaya ya baki naki tsaraban ba, ko dai abin yar sirri ce kuma. Na ce dole anti Maryam daina wannan zancen, kin san yaya mugu ne, kada ya ji zamana a gidan da ya kare da mama. Ta so mu je ki ga tsaraban mu don Allah, kada ta tsammanin wani abu. Ta sauko da gado muka fito tare da ita. A zatona baya falo amma ina fitowa yana zaune, sai dai kawai kwana 2 da ban gan shi ba na ga ya sake min sosai. Gaba na ya faɗi dan dai zuciyata sai ta fara zargin ko dai yaya ya koma ruwa ne wai, na yanayin yau da na gani akwai magana gaskiya. Ganin shi zaune yana waya, muryar shi kamar mai jin barci ko kasala, haka ya ƙara tabbatar min da zargina akan shi. Na nufi inda mama take zaune cikin murmushi na ce mama ashe alheri ya same mu haka yau? Eh amma ai bai gama ba don ban ga ya nuna min naki ba duk cikin tsaraba.
Na ce, "Kai, haba mama, kullum fa ana bani, don yau kawai ba a bani ba, ai ba komai, kila ma ya manta ni ne kawai." Roshin manya mama ta ce, "Ya manta da ke Fatima? Haba, magana dai yana da dalilin yin hakan ne kawai." Ya ɗago sir cikin muryar farko da yake waya ba ko ɗar a shi ce, "Wai wannan yarinyar ban mata ba, ban dai so mata ba ne ba, ai na manta, ban dai so mata ba ne kawai dai, ai na faɗa mata tun a cikin waya ba zan so mata komai ba." A gadarance miƙe tsaye tare da gyara wandon shi da ya ɗan takure don zaman da ya ce, "Eh maji." Sai ya fice. Ko mama sai da ta yi mamakin wannan irin tsauri da ya mata yau ido da ido haka, don ba halin shi ba ne, ba halin shi ba ne ba. Yana fita ɗakin shi ya shiga ɗakin, duka hargitse yake haka ya kwanta da ciki, don tun daren jiya ya mugun haɗiye ƙwayoyi ko zai rage damuwa da yake cikin ranshi. Duk abin da ke hankali na yana ga ya Sadauki, don haka na ce mama zan shiga gurin gwaggona don tana gari tana ta fama da ciwon ƙafa. Tafe nake ina tunanin abin yi, sai wata zuciya ta ce min, "Guda da yake gani ko zargin ki haka ne." Ina tura ƙofar ga mamaki na ɗakin da yake a rufe koyaushe, sai na same shi a buɗe. Kamar na koma don na hango shi a kwance da ciki kamar yana barci. A hankali nake bin ɗaki da kallo har na hango wani farin roba saman ɗan stool ɗin da ke ɗakin yana ɗora kaya a kai. Na jima gurin ina kallon robar don zargi na ya zama gaskiya ko na ga evidence da idona. Zan juya na ji ya ce, "Fatima." Jiki na ɗauki ruwa kamar na ruga a guje don tsoro. Ya ce, "Me ka ki ɗaki na?" Ban ce ƙala ba ne shiru. Ya ƙara cewa, "Bun ya ka ki ɗaki na na ce miki?" Ya dago daga kwancen da yake yana fuskanta na, idanun shi duk sun yi jajajir da su. Ban ce ƙala ba sai ƙarasa shigar da ne na taka har zuwa inda robar drugs ɗin yake. Da ɗauka na ce, "Ga abin da ya kawo ni dama kuma na gani." Komawa ya kwanta lamo kamar ya koma barci. Ni kuma ina tsaye na kasa ɗan ƙafata bar mishi ɗakin nashi. Lokaci mai ɗan tsawo na zaci barci ya koma, duka tsorace nake a lokacin. Na fara tafiya sai na ji yayi dariya. Da sauri na ja na tsaya cikin tsoro da sauraron shi. Ga tsoro ya kama ni, ban san gulmar da ya kawo ɗakin shi ba don ganin kwam kuma a fat ɗin samarin gidan gabaki ɗaya. Hawaye ne na fara zubarwa daga idona a hankali ba tare da ya ɗago ba ce, "Kuka kuma again?" Cikin magana kamar ta raɗa ya faɗi haka. Don Allah ya kai haƙuri, dama zargi nake tun ɗazun da na ganka a haka. Murmushi tare da miƙewa zaune ce, "Ashe bayan gulma har kin zama CID ban sani ba?" Haka wani tsinci kaina cikin ƙarfin halin faɗin. Gulma da nake yayin da ya dace na yi nake yin shi, ba haka nan kai tsaye nake yin shi ba ga abin da ba damuwa na ba. Fuska ɗaure ce, "Lallai ma yarinyar nan ta raina ni wallahi sosai. Za ki gane baki da wayo don gobe ba ki ƙara yi wa wani baƙin shishigin tsiya irin naki." Wani ne na ciki na ya ansa kullum na ce a raina, yau ko na shiga uku, na ka kaina da kaina. Amma a fili na ce, "Duk abin da za ka min na san akan ƙauna, akan ƙaunar mama kai min, don irin halaccin da take min a rayuwa na komai zan iya yin shi akan farin cikin mama, don bata nuna min bambanci ba a cikin ku." Shiru maka daga shi, daga ni har shi babu wanda ya magana don kukan da ya ci ƙarfi na a lokacin. Ba tare da fargaba ba na ci gaba da cewa, "Why yaya, why baka tausayin mahaifiyarka ne? Why, please? Kai kaɗai ne ɗa namiji da Allah ya bata a rayuwarta. Kai da take tunanin samun farin ciki a wurinka. Ƴan uwanka da babu da ke ƙarƙashin inuwar ku, gare ka muke fatan samun buɗi a rayuwarmu. Amma kai yaya baka tausaya mata, baka jin kanta, baka tunanin irin gurin da ake mata tsawon lokaci a gidan nan a kanka. Why baka tausaya wa kanka da mahaifiyarka ne? Please. Ka fi son ko da yaushe ka zama abin kyama ga al'umma da kuma abin kwatance a gari yaya? Kawai Allah ka bar wannan harka, ka dage da roƙon Allah da bayar da sadaka akan Allah ya raba ka da wannan halin ko don gobanka." Ina kai na fara tafiya zan bar ɗakin ya ce, "Fatima." Na ja na tsaya cak guri guda. Ido ya zuba min na ɗan lokaci ya ce, "Wannan magana ta tsaya iya ni da ke a nan gurin." Na girgiza kaina na ce, "Har abada ba zan taɓa tona asirin ɗan uwana ba ga wani. Kai dai kawai ka ji tsoron Allah. Idan wani bai gani ba ko ya ji, bayan Allah da ya hana mu shan maye yana kallon ka." Murmushi tare da miƙewa tsaye daga zaunen da yake. Ba amma ne har ya kawo gare ni ba, sai ganin shi ne a gabana, ido da ido muke kallon juna da shi. Ban yi wata alamar ta razana ba ko kaɗan ba, dan kada ya gane a razana nake a lokacin da shi. Ya nuna da ƴan yatsan shi ce, "Ban san ko ke wace irin shi Umar yarinya bace ba da baki da tsoro haka ba. Ni ma yana mamaki kaina da nake tausaya maki, amma tafi, babu komai, za mu ƙara haɗuwa wata rana." Na ce, "Ka dai tausaya mahaifiyarka da kanka kafin har mu kai ga ƙara haɗuwa. Kuma ba ni fatan haɗuwar mu ya kasance irin wannan zargin a kanka, sai dai ya zama wani abin alheri can daban." Roban ƙwayan na hannuna na fita daga ɗakin, ya bi bayana da kallon mamaki irin ƙarfin harin da ke gare ni haka nan. San ban da tsoro ko shayin wani a ido na, yadda ya hango shi ƙwaya ido na gaskiya ce sahihiyarta na faɗa mishi, kuma na fita ina tafi ina shara hawaye na. Na kai gidan gwaggona, sai da na sami gidan yana rufe, ta fita kenan.
Na juya na da gida ba tare da na da gida tare da ɓoyen roban ƙwayan a jikina har sai da na kai fat mu. Ina shiga mama ta ce, "Har kin dawo?" Na ce, "Eh, ba ta nan, ta fita. Amma kuma ya fuskanci kamar kin kuka?" Na ɗan yaƙe na ce, "Kuka kuma mama? Ban yi kuka ba mama." Daga haka na shiga daga ciki. Sai kuma mama ta fara zargin ko dai tsaraban da Sadauki bai kama ba ne bai bata min rai har nake kuka. Ina kwance ɗaki sama gadon mu, kaina sama, kafana suna zube daga ƙasan gado. Na ɗan jingina jikina da kan gado. Ban san shigo ta ɗakin ba don na zurfi ga tunanin da nake a lokacin. Fatima da shi ta ambata abin da ya sa na saurin ɗago kaina kenan. Ina kallon ta da sauri, ina ƙoƙarin gyara zamana da kyau. Ita ma dai zama ta daga gefe na kaɗan ta da ƙura min ido kamar mai nazarin wani abu a gare ni. "Abin da yaron nan ya miki ne ya sa ki kuka ko?" Da saurin girgiza kaina na ce, "Wallahi Allah ko ɗaya mama, ko kaɗan ban saka hakan a raina ba." "To me yasa miki kika kuka da fitan ki yanzu? Don ba haka kika fita ba a gidan nan ba." Duk da kaina ne ƙasa na ce a hankali, "Ba komai mama." "Yanzu har ta kai lokacin da zaki iya ɓoye min wani magana a cikin ranki?" Da sauri na ƙara ɗago kaina na ce, "Wallahi mama, ban ɓoye miki ba." Sai kuma na shiru. "Ba za ki faɗa min ba kenan ko?" Maimakon da magana sai na saki kuka. Shiru ta tare da ƙura min ido tsawon lokaci. Can na ce, zancen da raba da ya raba ne ya miki cin fuska, kin ce kuma a'a ko? "Wallahi Allah mama, ba shi ba ne ba, ko ba komai ba ne, ikon Allah," in ji Maji. "Ba komai kike kuka ba, to me ya kawo kukan?" "Mama, yaya ne." Sai kuma dai shiru don na tana da zancen alƙawarin da ne ba zan faɗa wa kowa ba. Hankali a tashi ta ce, "Yaya ya miki menene?" Hankali a tashi take tambaya na me ya mun. Faɗa min mana na ce miki, me Sadaukin ya miki ne wai Fatima? Taɓa ki ko me? Na ce da sauri, "A'a mama," don na gane me take nufi da tambayar taɓa ni da yi. "To me miki?" Na shiru ce, "Mama, ba komai ba. Cewa yi wai na fiye kyawu shi yasa maza ke gani na. Na fiye yawo shi yasa maza ke gani na." Sai ta ajiye zuciya tare da dafa ta ce, "Ƙyale shi, ai mun yi magana inda zancen Usman ya faɗa min yaron ba mai gaskiya ba ne ba." Nace cikin kuka na, "To mama, shikenan." Tace, "Ki kwantar da hankalinki, Allah zai kawo miki wani wanda ya fi kamar insha Allah." Tace, "Karɓi wannan kaya daga cikin kayan lefen da ya aje ne na ɗebo miki ma a matsayin ki, a matsayin naki tsaraban ko?" Da sauri cikin girgiza kaina na ce, "Mama, a'a, bar shi, wallahi ko kaɗan raina bai ɓaci ba da rashin kamun komai da bai yi ba, Allah kuwa. Ai kyauta na ne kuma baki buƙatar komai." Da girgiza kaina da saurin na sa hannu na karɓi kayan, dogayen riguna ne masu kyawu da masifar tsada har guda huɗu. Na ce, "Amma mama, kamar kayan sun yi yawa fa." Ta ce, "Ni fa na baki Fatima." Na ce, "Na gode mama." Wannan kenan. To da yamma ɗaya daga cikin rigunan ne kwalliya da shi kamar yadda su masu Maryam shi suka saka, sai dai na yafi nasu tsada da haɗuwa nesa ba kusa ba. San ban san yana cikin falon ba na fito cikin dogon rigar mai maroon colour, sai tsakiya a buɗe yake, an yi mai kwalliya da wani silk dark blue da duwatsu har ƙasa. Hannun rigar manya-manya ne shara-shara da shi. Kwalliyar ya matuƙar karɓata. Ƙamshin turare na white mist da koyaushe shi nake shafawa a jikina da kuma tufafina. Haka kawai ganin shi zaune sa ƙirji na buga a lokaci guda, yana zaune cikin shiga da takalmi, shiga ta kamalan mutane. Masangalin kujera kawai na dafa na ce, "Ina wani yaya?" Kamar kullum wannan yaudararren idon nashi ya watso min. Yana kallo na a fakaice da su. "Kai Bintu, wani haɗaɗɗen riga fa kuma?" Maryam ke tambaya na don bata sani da shi ba. Nace, "Daga mai ƙauna na ne." A taƙaice. Kan shi kawai girgiza don jin amsar da na ba Maryam din a lokaci guda. Waye cewa don ya san inda magana ta ta dosa. Na kalli Maryam na ce, "Akwai wani tambaya ne kuma anti?" Ani da ma na san da wata a ƙasa, tunda na ga ba a baki taki a fili ba, na san zance ya canza kenan. Na ce, "Wannan kuma zargin ki ne anti, ni uwata mai ƙaunata ta bani shi don ta san ni na dace da su." Da sauri suka juya gurin Maje da idanuwansu suna mamakin wannan riga mai bala'in kyau, ya aka yi ta bani shi ga su. Maji bata ba da fuskar a tambaye ta ba balle su san gaskiyar magana, don haka sai kowa ya share zancen kawai. Ganin yanayin shi duk a tsarge yake a lokacin saboda yana ganin sai na faɗa wa mama zancen ƙwayoyin da na kwaso daga gurin shi. Yana zaune ya rafka uban tagumi sai sauraron zancen ƙannen shi yake ba tare da yayi magana da kowa ba. Sai ka ce wanda aka aiko ma wani saƙon tashin hankali. Daga yadda mama take a zaune muka ji muryarta tana cewa, "Ku tashi ku bamu guri, zan yi magana da yayanku." Haka yasa muka miƙe ɗaya bayan ɗaya muka koma daga cikin ɗakin mu. Shi ko jin abin da mama ta faɗi yasa shi saurin ɗago da kanshi da sauri. Ya san ta faru ta ƙare yanzu, sai da munafuka yarinyar nan ta tsegunta maji zancen da kenan, ai ko sai ya yi bol da yar iska a gidan nan magulmaciya, kowa ya huta. Ta ce, "Baba na, magana nake son yi da kai akan Fatima." Ya ce, "Shikenan, yar iska yarinyar nan ta faɗi ashe." Ba ƙaramin ƙoƙari ba gurin gyara nutsuwar shi ba ta da ɗan ɗagowa daga kujera yana fuskantar uwar. Mama ta ce, "Ina son ka faɗa min gaskiya, me ya haɗa ka da Fatima ɗazun da rana ta shigo gidan nan tana kuka?" Ya ce, "Maji, ita bai ta faɗa miki na yi mata ne da ta shigo ɗin?"
Kai ma ka san halin Fatima da zurfin ciki. Da ƙyat na samu ta ɗan faɗa min wai ka ce tana kwaso samari kala kala a gidan nan. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.